Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da wamamme tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da godiya gare shi da ya sare sake haɗuwar mu a wannan safiya. Za mu ci gaba insha Allah kamar da muka saba da karatunmu na littafin Muqaddimatul Izziya lil Jama'ati al-Azhariyya na Sheikh Ali ibn Muhammad al-Manufi al-Misri al-Shadili al-Maliki. Inda dama muka tsaya a makon da ya gabata, ko in ce na'am, da cikin makon da ya gabata, darasin mu kuma na ƙarshe a wannan littafi, za mu tashi albabul awwal. Mun gama muqaddimar da ya gaya mana. Kafin magana akan muqaddimar, jan hankali mai muhimmanci ga ɗan uwa musulmi, musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa masa da tunani, to a dage a ƙara karatu. Ɗan uwa musulmi, duk inda ɗan adam yake, in ya zauna baya karatu, to da sauƙi yakan zama Farisa. Mun san abin da ake ce ma Farisa. Farisa shine abin farauta da zaki ko kura yake farauta cikin sauƙi. Duk lokacin da ɗan adam ya zauna bai mallaki ilimi nasa da zai mayyaze abu kaza shine daidai, abu kaza shine ba daidai ba, to hakika ya ɗauki kansa ya miƙa ga na farko halaka, na biyu zama da zalunci, zama da jahilci, kuma zama makaskanci har abada. In dai har baka yi ilimi ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai bar mutum kullum a cikin kaskanci. A yi karatu shi zai baka yancin ka fahimci me ya kamata ka yi, ka zaɓa a matsayin ka na mai hankali. Idan baka da ilimi, to za ka zauna kamar na faɗa, kamar wancan Farisa, haka kuma kamar ƙwallo, wannan ya buga can, wannan ya buga ne. Amma kana da ilimi, to babu ɗan adam da zai wasa da hankalinka insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi, Allah ya ba mu kuma adalci, ya ba mu tunani mai kyau, ya hana mu zalunci wani, ko ɗan adam ko ba ɗan adam ba. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba mu wato ilimin da zai mana amfani, ya zama sababin tsira a wannan duniyar da kuma ranar gobe kiyama. Allah ya ɗora mu akan abin da ke ya yarda da shi shine daidai a kansa, zai karɓi addinin mutum ya shigar da shi aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma tsare mu daga kowace irin fitina. Albabul awwal, malamin ya ce babi na farko, fi taharati, dangane da tsarki. Tsarki a larabci abin da ake nufi da shi shine annazafa, tsafta. Asalin abin da ake nufi da lafazin at-tahara shine tsafta. Tsafta kuma ta kasu kashi biyu: akwai tsafta hissiya, akwai tsafta ma'anawiyya. Tsafta hissiya ita ce wadda ake yin ta da gaɓuɓɓan jiki, ka ɗauki abu ka kau da shi, sawa'un hadafi ne ka gusar da shi, ko kuma khabasi ne ka sa ruwa ka wanke da daina ganin sa. Za mu yi magana a kansa shi ma wannan insha Allah. Tahara hissiya ay ma'anawiyya ita ce wadda take za ta tsarkake zuciyar mutum. Akwai ma'ana za ka iya cewa akwai tsarki na zuciya, tsarki daga shirka, tsarki daga riya, tsarki daga hasada, tsarki daga hatta ruwa, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya kira babban amfanin da ake samu in ana ba da zakka, da yake zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni yake cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Cewa ka karɓi a zakka ko sadaka. Mun lafazin zakka a Qur'ani in ya zo kamar da muka sani ana nufin Zakka sananniya, wannan ta farilla. Ana kuma kiranta sadaka, kamar da ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha. Nan kuma yana nufin zakka ne ta farilla. Haka a wannan ayar, khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi sadaka daga dukiyoyinsu. Da wannan malamai ma suke cewa ita zakka karɓo ta ake yi, ba wanda zai fitar ne zai zo ya nemi mutane ya kawo ba. Lokaci yana yi, to shari'a ta halatta wa sa'i ya je ya karɓi dukiyar nan. Kuma shi yasa idan mutum ya ki bayarwa ake yaƙarsa a kanta. Allah zai taimake mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce masa ya karɓi wannan dukiya da sadaka daga dukiyar mutane muminai. Sai ce tuzakkihim biha, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, zaka tsarkake su da ita. Tsarkakewa da tazkiya a nan ma'anar su ɗaya, tsarkakewa ta dukiyar kuma tsarkakewa ta zuciya. Dukiya za ta tsarkaka idan ana ba da zakka, babu gobara, ba tashin hankali, ba sata. Duk mai ba da zakka Allah na tsare masa dukiyarsa. Tsarewa hissiya, yadda zai je aje ta haka zai zo same ta insha Allah. Amma in mutum ba da zakka, Allah na jefo masa irin waɗannan musibu. Yau wannan gobara, gobe a sace wannan, yan fashi da makami da makamancin irin waɗannan. Wannan kuma ba nufin duk lokacin da kaga wannan to rashin ba da zakka ne. A'a, Allah na iya jarraba shi da wani abun daban ba wannan ba, amma dai Allah na kiyaye dukiya saboda wato daga waɗannan irin sharrace-sharracen saboda ba da zakka. Don haka wanda ake nufi a nan tutahhiruhum, zaka tsarkake su. Akwai tsarkakewar zuciya, tsarkakewa daga rowa, tsarkakewa daga shuhi. Shuhi shine tsananin son dukiya da kuma baka so ka bayar, shine ake nufi da shuhi. Idan mutum na ba da zakka, Allah na bashi wani. Don haka a taƙaice ne abin da muke magana a nan, muna magana tsarki ne, tsarki na zuciya. Muna roƙon Allah maɗauki ya tsarkake mana zukatanmu. Allah ya tsarkake musu, ya tsarkake mana su daga duhu na jahilci, duhun zalunci da kuma wato hassada. To sai yake cewa qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, kuma muka saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Sai yake cewa wannan tahuran ma'anarsa shine ma kana Tehran fi nafsihi mutahhiran li ghairihi. Nan bayan ya shiga babin tsarki bai ce mana faslun fil miyahi ba, haka wasu malaman suke a wasu littafan, sai a ware a ce wannan fasali ne za mu magana akan ruwa tukuna. Yanzu zancen da za mu ji magana ne akan ruwa, domin tsarki ana yin sa ne dama da me? Da ruwa. Sawa'un tsarki na Dauda din shine na wato kabasi, da kuma tsarki wanda yake na hadafi din, kamar da duk za mu zo mu ji su. Ya fara kawo mana wannan aya saboda ya nuna ne asalin ilimi shine abin da ke cikin Alkur'ani, da maganar Allah ake fara duk abin da zaka magana, kuma akwai aya a kanta. To babban abu shine ka ɗauko wannan aya ka fara magana a kanta, ita ce asali a wannan babi. Domin dama shi ilimin addini asalinsa daga me? Daga maganar wanda ya ce a yi addini ne. Wace a yi addini? Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya faɗa shine gaskiya. Maganar Allah babu ƙarya a ciki, kuma ya fi kowa sanin me yake so. Babu wanda zai zo ya canza masa ga abin da ya ce kuma wani ya ce daban. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ƙara bayanin ga abin da ake nufi. Don haka maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowanne abu ita ce asali. Shi yasa in aka sami maganar wani ta saba wa ta Allah, ta saba wa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba a karɓa. Kamar da Imamu na Malik ya faɗa. Imamu na Malik ya zo ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dubi kabarin Annabi sai yake cewa babu wani mutum a duniya, cewa babu wani mutum kakaf wanda haka kawai za a ɗau zancensa ba tare da aunawa ba, banda wannan wanda ke cikin kabarin. Duk wanda ba shi ba, in ya faɗi magana sai an auna. In Ta yi daidai da Alƙur'ani sai a karɓa, ta saba wa Alƙur'ani sai a bar masa kayansa. In ijtihadi yayi bai san haka abin yake ba, Allah ya gafarta masa, ai masa addu'a, amma dai abin mu ba za mu karɓa mai aiki da shi ba, saboda Allah ake bautawa ba wani ake bautawa. Allah shine zai tsaye da mu ran tashin alƙiyama, zai tambaye mu ne akan wa? Akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun masa da'a ko bai masa da'a ba. Biyayyan nan fa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi sama take da kowanne. Shi za a tambaye ka, ka bi shi ko baka bi shi? In ka bi shi ka tsira, in baka bi shi ba kuwa an halaka. Shine Allah maɗaukaki ya gaya mana, wa ati'u Allah wa ati'u rasula, ku bi Allah ku yi da'a kuma ga manzon, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa in tawallaw, fa in tawallaw, in kuka juya baya, fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. In kuka juya baya, to shi fa akwai abin da aka dora masa, wajibinsa daban kuma wajibinku daban. Wajibinsa shine ya isar, ku kuma wajibinku dole ku bi abin da ya faɗa. Babu mai zaɓi in aka ce ga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana ta ƙare. Sai ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi to za ku shirya. Kun ga kalmar shirya a ina take kenan? Abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku gani ya ƴan uwa, bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da aka karɓi alƙawari fa daga annabawa da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da Allah ya karɓi alƙawari a kansu. Wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala a'aqrartum أأخذتم على نعم أخذتم قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Duba ku, annabawa ne, duk annabin da Allah ya aiko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka ce masa, zan gaya mana da Hausa tunda mun ji aya, kamar Allah tsaye da su yayi, duk annabi da za a aiko sai a ce to kai saurara ka, ga saƙo za a baka, ga littafi da bayaninsa da hikima, je ka kai wa mutane. Amma ka sani duk lokacin da wani manzo ya zo yana gaskata abin da aka baka ɗin nan, ma'ana manzo yana nan sunansa Muhammadu dan Abdullahi, idan ya zo to ka aje naka ka bi shi. Duk abin da kake kai ɗin nan gashi fa mu muka baka shi yanzu, to kai nakan ka aje ka bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabi sai da aka masa. To sai kuma sannan kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya zo mana da tafsirin wannan aya, ya ce babu wani annabi sai face Allah ya karɓi wannan alƙawarin abunsa tun daga annabi Adam. Ƙarin bayanin da ya kawo shine da za ku mutu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku gaya wa mutanen ku, idan ya zo kowa ya aje maganarsa, ya aje abin tunaninsa, ya aje karatunsa, ya aje menene, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo ran tashin alkiyama, abin da za a tambaye shi, meye alaƙar ka da annabi? Tun daga nan fa idan mutum aka kai shi kabari, me ake tambayar sa? Tambaya guda uku ce. Man rabbuka? Rububiyya a nan malamai sun ce ana nufin uluhiyya. Wane ne ubangijin da ka bautawa a rayuwarka da ka rayu a duniya? Wa kake bautawa? Ka ɗauki aikin bauta ka bashi. Waye fi komai a zuciyarka? Sannan kuma menene addinin da ka rayu a kansa? Sannan waye annabinka? Duk wanda ya amsa waɗannan tambayoyi to fa shi ne zai wuce. Sannan kuma in ya je lahira an yi hisabi, za a tambaye shi, wai wannan ibadar da kake yi yanzu ɗin nan, sallan nan da kai da azumi, waye zo ma da ita? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka ci wannan nasarar shi ne fa za a shiga aljanna. Babu dan adam da zai shiga aljanna ta wata ƙofa ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ita. Shi ne farkon wanda zai kwankwasa ƙofar aljanna a buɗe masa. Da haka duk wanda baya cikin mabiyansa to ba zai shiga aljanna.
Ko kwatanta ma babu a wannan. Don haka ashe kenan babban abin da ya kamata mutum ya mai da hankali, ya zama mai hankali irin nasa, shine ina hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Shin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bari ɗin nan akwai shi yanzu ko babu shi? Yana nan? To mutum ya neme shi a kansa zai. Ka ƙyale wani tunani da wani zancen mai wani zai ce a kanka menene, ka tuno nan da za ka tsaya gaban Ubangiji. Allah ba zai tambaye ka kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yarda da shi ba ka yarda da shi ba, ka yi aiki akan abin da ya zo da shi ko kuwa, to sannan sai a shiga aljanna. Allah mu ɗauke ba mu adalci, Allah taimake mu ya ƙara mana ilimi mai amfani. To babban abu shine duk abin da kun ga wannan malamin littafin nan bai fara mana magana da ya zo magana akan tsarki da ruwa sai da ya kawo mana Qur'ani. Zaka duk abin da zaka yi ka duba ina yake a Qur'ani, ina yake a bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda zancen tsarkin da zaka wanke hannunka ka yi alwala ka yi sauransu sai da aka kawo maka zancen ruwa kuma daga Alqur'ani, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. To ya kamata a ce kowane abu kana gina shi akan haka. To sai ce me ake nufi da ma'un tahura? Sai ce ma kana Tehran, ruwan da ya zama shi a ƙashin kansa shine fi nafsihi, a ƙashin kansa Tehran mai tsarki ne, mutahhiran li ghairihi, kuma shi mai tsarkake waninsa ne. Duk ruwan da shi mai tsarki ne kuma zai tsarkake wani, to wannan ruwa ne shi ake ce matahur. Akwai bambanci tsakanin tahir da kuma abin nan tahur. In an ce tahir shine wanda yake ruwa mai tsarki a ƙashin kansa, ba najasa ba ne, amma kuma qad la yakunu tahura, ba lalle zama mai tsarki mai tsarkake wani ba, ba zai zama mai tsarkake wani ba sai ya zama tahuran. Tahuran shi ya hada siffa biyu ne, mun gani? In an ce tahuran to siffarsa biyu, tahir ba siffarsa ɗaya. To wanne ne ake alwala da shi, ai tsarki da shi? Mai siffa biyu ba mai siffa ɗaya ba. Abin da ya kamata ka fahimta ke, mai siffa ɗaya shi ne wanda a ƙashin kansa shi kaɗai shi mai tsarki ne, amma fa ba zai tsarkake kowa ba, ba zai tsarkake komai ba, to wannan ba za a alwala da shi ba, za mu zo mu ji. Amma wanda yake mai tsarki ne a ƙashin kansa kuma mai iya tsarkake wani, to shi ake ce masa hu. Da fatan mun gane. To sai ke cewa a mutahhiran li ghairihi kama al bahri wal bi'ri, kaman ruwan wato teku da na rijiya, wal matsari da kuma ruwan sama da yake sauka. Idza lam yataghayyar shay'un min awsafihi thalathati, idan wani abu daga cikin siffofinsa guda uku ba su canza ba. Wahiya su ne al-launu wat-ta'mu war-rihu, su ne da launi da ɗanɗano da kuma abin da ake ji in an sansana, wari ko ƙanshi, sai ake ce marihi. To mu bashi nan yau, dan muka dawo sai mu sake maimaita wannan wahiyar launi din, sai kuma mu je kan abin da ke wato gabansa. Eh, mun fahimci abu saboda kar ya mana tsawo kuma zancen ya mana yawa, ya zama ba a fahimtarsa. Kamar yadda muka saba za mu riƙa bi a hankali a hankali har Allah maɗauki ya sa shi ma mu gama shi, kamar yadda muka gama a littafin Ahalari daga farkon sa har ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana fahimta, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana ilimi, ilimi mai yawa, ilimi mai amfani, wanda za mu yi aiki da shi ya zama mana sababin tsira, sababin shiga aljanna. Allah tabbatar da mu akan hanyar Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwa. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.